Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 134, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya haɗiye guba. Duk da yake cewa system ɗin ya bayyana masa cewa ya ji sinadarai har guda biyar kuma zai samar da magani, kuma ya ba shi umarnin ya samar ɗin, to amma dai a ƙarshe jikin Ahmad ya gaya masa. Tun daga nan ya gane kalar wannan ganye. Dama idan dai ba abinsa ba, wane ganye ne na alheri ka taɓa gani jajawur? Ko da yake tunda a duniyar izza yake, zai yi tunanin ai ja alamu ne na izza, saboda haka bari ya gwada sa'arsa. Bayan ya huce, hancin nasa ya ɗan rage raɗaɗi, sai ya duba can gefe inda system ɗin yake tara masa maganinnikan da aka samu. Abin mamaki, maganinnika ne kala biyu a wajen. Magani guda ɗaya jajawur yake launin jini, ɗaya maganin kuma layi-layi ne a jikinsa kamar zararruka. Idan ka kalli ganyen wanda yake can gefe a jibge, za ka ga cewa waɗannan maganinnika guda biyu sun yi kama da ganyen. Jan maganin shine ya ɗauko launin na ja da ganyen yake da shi. A cikin jan kuma za ga akwai wasu zane-zane kamar jijiyoyi ko zararruka sun daddatsa ganyen gida-gida. Shi kuma farin maganin mai kama da zararruka wannan layi-layin ya ɗauko. Ba shiri bayanin waɗannan maganinnika guda biyu ya shiga cikin ƙwaƙwalwa Ahmad. Jan maganin wai magani ne na ƙarin jini, in ji system ɗin. Kuma a duk lokacin da Ahmad ya zubar da jini da yawa, zai iya amfani da wannan magani ya maye gurbin jinin nasa. Ɗaya maganin kuma fari, wai guba ce. Duk mutanen da suka haɗi wannan guba, hancinsu zai kumbura ya fashe. Wannan shine amfanin wannan guba kaɗai. Ba wai kashe mutum za ta yi ba, a'a, hancinsa za ta kumbura har sai hancin ya kumbura, ya yi sintim, ya fashe. Nan da nan Ahmad ya ji wani tararrabin ya ƙara shiga cikin ransa, wato da ba shi da maganin warkar da jikinsa wanda zai dakatar da wannan guba, da tuni a halin yanzu maganar da ake ba shi da hanci. Kai wataƙila ko da yana da maganin kuzarin ba lalle ya tsira ba. Wataƙila abin da ya tserar da shi shine ƙarfin da tsokokinsa na cikin hancin nasa suke da shi, da kuma ƙashinsa, da kuma fatar da ta rufe hancin. Da a ce gama garin ma'abuci izza ne wanda ba shi da ƙarfin waɗannan abubuwa, da ko da yana da maganin da zai warkar da shi, akwai yiwuwar hancinsa ya kumbura ya fashe. Tabbas wannan guba ba ƙaramar guba ba ce, akwai jijiyoyi masu yawa a cikin hanci. Idan hancin ka ya fashe, akwai yiwuwar kai ta zubar da jini. Banda muni da za ka yi idan ba a tsayar da wannan jini ba, akwai matuƙar yiwuwa a waye gari mutum ya sume, ko da kuma ma'abuci izza. A wannan lokaci sai wani tunani ya faɗo ran Ahmad. Sama da rabin shekara lokacin da ya samu wannan system ɗin, system ɗin ya bayyana masa cewa yana samun sinadarai, to amma kuma ba kowane sinadari ba ne jikinsa zai iya samarwa, wataƙila saboda bai cika sharaɗin ba. Ga duka alamu a yanzu akwai sharaɗan da ya cika, duk da yake system ɗin bai bayyana masa su ba. Kasancewar dai a baya bai taɓa samar da irin waɗannan maganinnika ba, za ka iya cewa magani ne sabo ya samar, musamman wannan maganin na ƙarin jini. Ba za ka rasa lokacin da zai yi amfani ba, ko da ba a jikin Ahmad ba, a jikin mayaƙansa. Zubewar jini yana daga abin da ya fi halaka ma'abota izza a filin yaƙi. Akwai makaranta ta izza wanda kawai abin da suke koya wa mayaƙa shine sanin makasar jikin ɗan adam. Kusan kowace makasa za ka ga idan aka taɓa ta, jini ne yake feshi daga jikin mutum, jininka ya ƙare. Wani lokacin ma jinin ta cikin jikinka zai zuba ya taru ba ma tare da ka sani ba. Daga zarar jini ya ƙare, sai kawai ka ga mutum ya mutu amma rasa dalili. Akwai wata makasa daidai cinya wadda kafin ya fito daga babbar fadar Wilberforce aka sanar da shi ita. Idan aka taɓa wannan makasar, jini zai ta taruwa a cikin cinyar mutum, kuma ba za a ga kumburin ba, sai dai kawai mutum ya dinga jin cinyar ta kumbura. Daga ƙarshe sama da rabin jinin mutum zai iya taruwa a cinya guda ɗaya, ba ma tare da mutum ya sani ba, sai dai kawai zuciyar mutum ta daina aiki.
Kuma kamar yadda Ahmad ya riga ya sani, bugawar da zuciyar ma'aboci izza take yi yana da alaƙa da ƙarfinsa. Shi yasa za ka samu cewa saurin da bugawar zuciyar ma'abota izza take yi ta fi ta gama garin mutane. Haka na kana sama bugawar zuciyar tana ƙaruwa. To idan babu jini a jikinka, bugawar zuciyar da kansa zai yi ƙasa. Akwai ma'abota izza wanda suka ƙware wajen cutar da jikin ɗan adam, amma tare da ka sani ba za su sa bugawar zuciyarka ta ragu, ƙarfin fafatawarka ya ragu, su yi nasara a kanka, ba ma tare da sun yi amfani da fasaha ta musamman ba. Za ka iya cewa wannan maganin kamar wani maganin ire-iren waɗancan mutanen aka. Duk inda Ahmad ya ji cewa jininsa yana niyyar yin ƙasa, zai iya afa waɗannan maganinnika domin dai jinin ya ƙaru. Banda haka ma kuma ba za a rasa wani amfani da wannan maganin zai yi a nan gaba ba. Nan da nan sai fuska alƙali ta ƙara faɗo masa. Akwai yiwuwar ya tara waɗannan maganinnika ya bayar da su, su ma a buɗe nasu kamfanin a dinga siyar da su. Tabbas su ma za a yi kasuwarsu. To amma kuma bayan ɗan lokaci Ahmad ya girgiza kai. Ire-iren waɗannan maganinnika maganinnika ne wanda za ka tarar cewa kowace daula ɓoye su take yi. Kaɗai mayaƙanta da manya-manyan sojojinta su kaɗai take bawa. Ba magani ba ne wanda za ka fito da shi a kasuwa kowa ya siya. Domin za ka iya amfani da shi a fagen daga ka ci nasara a kan runduna mai yawa, amma tare da sun sanya aka kai nasara ba. Saboda haka dai a ƙarshe ƙarfin runduna da kuma rayuwar mayaƙansa ta rinjayi tunanin da yake yi na samun kasuwa. Idan son samu ne, Ahmad yana buƙatar waɗannan maganinnika da yawansu wanda zai tara ya ajiye saboda shirin ko ta kwana. To amma kuma ya ɗan yi shiru da tunani, ya kalli gefe inda wancan jan ganye yake. Nan da nan gumi ya fara keto masa, bai san lokacin da ya kai hannunsa kan sangalalin hancinsa ba. Dama kuma gashi hancin dogo ne irin na gidan Wilberforce. Yana tunano irin raɗaɗin da ya ji a lokacin da hancin nasa ya kumbure cikin 'yan daƙiƙu. Anya kuwa zai bari a ƙara maimaita irin wannan? To amma kuma a lokacin da yake tunanin ma, tuni hannunsa ya riga ya kai kan ganye na gaba, kuma shi ma ganyen jajawur ne. Ya afa ganyen a bakinsa, sannan kafin ya haɗiye ya afa maganinnikan warkarwa. A tare maganinnikan suka shiga. To amma abin mamaki, duk da haka sai da hancinsa ya fara kumbura. Raɗaɗin nan dai da yake ji sai da ya ƙara jinsa. Kuma babban abin da ya ɗaure masa kai shine a wannan karan raɗaɗin ya mafi na baya, duk da cewa kumburin bai kai na bayan ba. Har ma da ya cije haƙora, tun da yake da ya riga ya yanke shawara, to fa ba zai koma da baya ba. Kuma zafi da raɗaɗi ai tuntuni dama abin da yake ji kenan a yayin da yake karɓar horo na ƙara ƙarfin ƙashinsa. A wannan rana za ka iya cewa Ahmad fa wuni ya yi yana abu ɗaya. To amma kuma a ƙarshe sai dai ya samar da waɗannan maganinnika launin ja da kuma na guba sama da maganinnika 3,000, kowanne ya samu sama da 1,500. Maganinnikan da ya tsinto kuwa jajaye, ganyayyakin jajaye tuni sun ƙare. Ahmad ya girgiza kai, ba shi da niyyar ci gaba da karɓar horo a wannan rana, saboda haka ya kwanta ya miƙe ƙafa ya yi bacci. Cikinsa ya cika, to amma ba da abinci ba, da ganyayyaki, kuma ganyayyakin ma na guba. Duk da haka baya jin ɗanɗano a bakinsa. Maganin gabaki ɗaya ya kashe masa dadashi da kuma ƙwayoyin da suke jin ɗanɗano a bakinsa, saboda haka ba ma ya son cin wani abu. Haka Ahmad ya kwana. Abin mamaki, a wannan rana ya samu bacci mai yawa sama da awa 10 kafin da ya tashi da safe. A lokacin kuma da ya tashi baya jin yunwa, saboda haka kawai juyawa ya ƙara kallon inda ganyayyakin da ya ajiye suke. Ya lissafa wane ganye ne bai yi kama da na guba ba. Akwai wani ganye, gama garin ganye ne, idan ka gan shi kamar na darbejiya, ƙananu ne, saboda haka dai ko da suna da guba, Ahmad yana ganin gubar ba za ta yi ƙarfi ba. Ya zira hannu a hankali, kana ganin yadda yake zira hannu ka san jikinsa a mace yake. Ya ɗauko guda ɗaya daga cikin ganyayyakin ya jefa shi baki, kamar ya tauna kamar kar ya tauna.
Bayan ɗan lokaci da yanke shawara ya tauna ya kuma haɗiye. To amma abin da zai baka mamaki ya kuma baka dariya shine akwai jerin maganinnika da yawa na warkarwa a tafin hannunsa wanda ya ɗaga su daidai saitin bakinsa, jira yake yi ya ji wani canji ya afa maganinnika. Sai dai kuma har bayan kimanin minti guda da haɗiye wancan ganye babu wani canji da ya faru. Sistem ɗin ma kuma bai masa magana ba. Bayan wannan lokacin da Ahmad ya saki gwauron ajiyar zuciya ya kuma ajiye maganinnikan kuzarin a gefe. Da duka alamu babu wani sinadari na musamman a cikin wannan ganye. Kuma ya ɗebo ganyen da yawa kasancewar ya gan shi bijiju a ƙasa. Ya tura ganyen a gefe ya tafi ganye na gaba. Abin mamaki sai da ya haɗiye ganyayyaki sama da 10, kowanne babu wani sinadari a cikinsu. A ganye na 11 ne Ahmad ya samu abin da yake so. Kasancewar kai tsaye sistem ɗin ya bayyana masa cewa ya samu sinadari. Bayan maganin an samar da shi, Ahmad ya ankara cewa magani ne na hasken fata. Ahmad bai taɓa ganin wannan ganye ba, duk kuwa da cewa sistem ɗin ya ba shi maganinnika na hasken fata daga ganyayyaki da ya haɗiya a gonan Malam Saminu a garin Tiriba. Kuma Ahmad ya daɗe da gane wannan ganye, ba ma ganyen hasken fata ba, da dama daga cikin ganyayyakin Ahmad ya riga ya gane su. Saboda haka za ka iya cewa kenan ba lalle ganye guda ɗaya shi yake samar da magani iri ɗaya sak ba. Akwai yiwuwar wani ganyen ma ya iya samar da maganin irinsa. Kamar da yadda a yanzu wani ganyen na daban ya samar da magani na hasken fata. Kuma abin da ya ba wa Ahmad mamaki shine maganukan da aka samu suna da yawa. Ganye na farko da ya haɗiya kaɗai an samar da magani na hasken fata sama da guda 30, guda 34. Kuma yana da ganyayyakin da yawa ga suna a jibge. Daɗin daɗawa akwai irinsu da yawa da Ahmad ya gani, gajiya ya ma da ɗebo su. Sifar ganyen za ka ga alamu ne na yalo kamar irin ya fara bushe wannan. Daɗin daɗawa babu danshi da yawa a jikinsa, saboda haka sai Ahmad ya daɗe yana tauna shi. Ya sa yawunsa sosai a jiki sannan yake samu ganyen ya laushi yadda zai iya haɗiye shi. Amma kuma bayan dogon lokaci da Ahmad yana ganin ganyayyakin ya tabbatar da cewa ba wai a bushe suke ba, a'a, haka yanayinsu yake, da ƙananunsu da manyansu duk haka ganyen yake, zaka gansu haka a ajiye. Ƙananun dabbobi na namun dawa waɗanda suke yawo suna cin ganyayyaki su ne yawanci suke cin irin wannan ganye, kuma saboda bushewarsa da dama ma daga cikinsu za ka tarar ba su fiye amfani da shi ba. Wataƙila wannan dalili ya sa ganyayyakin suke da yawa. Za ka iya cewa kamar Ahmad ya riga ya gano wata rijiya ne ta samun arziki. Kafin ka ce mai wannan ya afa gabaki ɗaya ganyayyakin da suke da irin wannan launi da ya ɗebo. Nan da ne ba sistem ɗin umarni, sistem ɗin ya ci gaba da samar da maganinnika. Bayan ya gama da waɗannan ganyayyakin, sai da ya ƙara samun wasu ganyayyakin sama da 5 wanda su ma ba su da wani sinadari na musamman, kafin dai daga ƙarshe ya samu ganyen da yake ƙara sinadari na izza. Shi ma sabon ganye ne, Ahmad bai taɓa ganinsa ba, lamarin da yake tabbatar da hasashensa na baya cewa ganyayyaki da dama za su iya samar da magani iri ɗaya. Sistem ɗin shi kaɗai ya san ƙa'idar da yake amfani da ita. A ƙarshe a wannan rana, kafin rana ta faɗi, sai da Ahmad ya samar da maganinnika na hasken fata sama da guda 2000, magani kuma na ƙarin ƙarfin izza sama da 700. Idan ka haɗa za ka ga maganinnika kusan 3000 kenan, kamar da yadda ya samu a jiya, magani na ƙara jini da kuma magani na guba. A taƙaice a wannan ranakun guda biyu Ahmad ya samar da maganinnika sama da guda 6000. Ahmad baya son ya ci gaba da gwada sa'arsa tun da yake dai ya samu ginshiƙan maganinnika guda biyu da yake nema, saboda haka ya ƙara shiga dajin washe gari da sassafiya kenan, ya tsinto launin wannan maganinnikan guda biyu, da wanda yake ƙara hasken fata da kuma wanda yake ƙara izza. Kafin ka ce mai wannan ya dawo cikin kogonsa.
Da ganyayyaki guda biyu a cike a cikin jakar tsafinsa. Duk da ƙoƙarin da Ahmad yi na ya nemi maganin da yake ƙara izza ya zama ganyayyakinsa sun fi yawa, to amma kuma kasancewa sun fi wahalar samu, a ƙarshe dai ganyayyakin da suka fi yawa su ne na maganin na hasken fata. Nan da na Ahmad ya fara afasa a tare ma wannan karan yake jefa su, tun da yake dai ya san me za su ba kuma ya tunanin za su cutar da shi. Sai da aka ɗauki kwana 5 a jere babu abin da Ahmad yake ci banda ganyayyaki. Tabbas da ganye yana fitowa akan fatarsa da tuni kaga ganyayyaki sun rufe shi a ƙasa. To amma duk ganyen da ya ci system ɗin zuƙe shi yake. Sai da Ahmad ya tabbatar ya samu isassun maganinnika tukun sannan ya fito daga wannan halwar izza. Ya kuma nemi 'yar ƙaramar dabba ya soye ta ya cinye ko ya ji ɗanɗano a bakinsa. Kafin dai ya tashi sama kan iska ya ƙaddamar da gudu na ƙarfin ƙashinsa ya kuma tunkari waccan katanga da Sunusi suke ginawa. Bajima ya ƙaraso saman wannan katanga, kafin ma ya ƙaraso tun da ba ɓoye izzar su ba. Tuni mabiyan nasa sun tattara a saman katangar suna jiransa. Idan ka ɗebe deban da suke ci gaba da gina katangar kusan kowa ya hallara. Da dama daga cikin deba idan ka kalle sun yi buzu-buzu, gashinsu ya yi baƙi saboda dai aiki da suke ba dare ba rana. Wancan karan da Ahmad ya zo da kaɗan suka haura kilomita 2, amma a halin yanzu tuni sun haura kilomita 10. Ahmad ya gyaɗa musu kai cikin jinjina. Wataƙila ƙarin kyautar da ya musu daga Irid 3 zuwa Irid 5 ya yi aiki. Shin hakan yake buƙata kenan yana da buƙatar ya ƙara musu daga Irid 5 zuwa 10? Kuma bayan ɗan tunani Ahmad ya girgiza kai. Idan ƙarin kyautar ta yawa sai ya shagwaɓa su, ya zama na cewa idan ba ƙara musu yi ba, ba za su yi aikin ba. Daɗin daɗawa kowane magani guda ɗaya da yake ba su magani ne mai matuƙar tsada a duniya. Kusan ba ma za ka iya ƙiyasta darajar maganin da kuɗi ba, domin da ire-iren abubuwan nan ne da ko kana da kuɗin ba za ka iya siyan su ba. Rundunar King's Legion ne za su ɗauki maganinsu ko kuma wani sihiri da suke da shi na ƙarin ƙarfin izza su baka, ko kuma babban sarki Arion ne zai yadda ka je ka zuƙi izzar mutane. Kusan dukkanin wani abu da yake ƙara izza za ka tarar cewa ba abu ba ne ba da wani zai iya samu ko da ko yana da kuɗin siya. Saboda haka dai Ahmad yana ganin kyautar Irid guda 5 ta isa. Ahmad ya ɗebo maganinnika da yawa haɗi da maganin ƙarin ƙarfin izza, magani na kuzari da kuma magani na ƙara ƙarfin ƙashi ya ba wa Nusi. Kuna da kwana 50 nan gaba. Ba lalle ba ne ba na ƙara kawo muku ziyara nan da kwana 50. Dukkanin abin da za ku yi da nisan ginin da za ku kai, ya kamata ku hanzarta a cikin kwana 50 ɗin nan. Akwai baƙi da za su zo mana. Idan son samu ne, komai mu kammala shi zuwa wannan lokaci. Ahmad ya san yana da aƙalla sama da kwana 60, wataƙila kwana 65 zuwa da uku. Tunda yake dai akwai yiwuwar za su ɓata lokaci a kan hanya wanda za su kawo masa ziyara. To amma dai yana buƙatar ya gama shirya duk abin da zai shirya cikin kwana 50. Ko da ma sun zo kafin lokacin, abin ba zai dame shi ba. Bayan sun gama shirin abin da za su shirya a wajen, tashi ya kuma tunkari garin Tiriba ya bar Sunusi da Aya a wajen. Wani abu da ya ja hankalinsa sosai shine A'i tuni ta haura kaso 90 na ƙara ƙarfin tsokarta. Yanayin yadda take zuƙar sinadarin maganin yana nema ya wuce yanayin yadda shi kansa yake zuƙa da kuma yadda Nusi take zuƙa. Akwai matuƙar yiwuwar ba jimawa idan bai yi da gaske ba dukkaninsu za su tarar da shi a ƙarin ƙarfin ƙashi. Wannan bai damu Ahmad ba, hasali ma faranta masa rai. Saboda ƙarin ƙarfin da ya ƙara samu daga kaso 39 zuwa 55, gudun da yake yi ya ƙaru. A da can mita 88 yake yi zuwa 90 duk daƙiƙa ɗaya, to amma a yanzu tuni ya ma haura mita 100, kusan yana iya yin mita 110 a duk daƙiƙa ɗaya. Ko da bai kira ɗalasimin kaban shi su ba, aka tarar cewa saurinsa ya riga ya haura yanayin yadda in ka ɗaga ido za ka iya ganin wucewarsa.
Haka ya ci gaba da tafiya yana tunkarar garin Tiriba. Da zarar ya gama da alƙali ya tabbatar kuma komai a garin yana tafiya daidai, dawowa zai yi ya ci gaba da halwar izza domin dai shirin tarban mutanen da za su kawo masa waccan ziyara. Mu haɗu a karatu na gaba.